Rikici tsakanin Yaraba da kuma kabilar Igbo mazauna Lagos ya ci gaba. Kuma a halin yanzu wasu daga cikin Yaraba mazauna Lagos sun buƙaci kabilar Igbo mazauna Lagos da su sarara musu domin Lagos garin Yarabawa ne. Ba ɓoye-ɓoye, kun san a Najeriya akwai matsalar kabilanci. To dai kabilancin ya tashi da zafi-zafin sa a Lagos lokacin zaɓe, yayin da wasu daga cikin 'yan kabilar Igbo ɗin suka ce Peter Obi ya su zaɓa saboda shine ɗan uwansa, haka su ma wasu daga cikin Yaraba suka ce Baba Bola Ahmed Tinubu su zaɓa saboda shine Bayarabe. To da aka zo zaɓen gwamna ma, Peter Obi ya yi wani furici da yake cewa ƙwace Lagos makamancin haka. To dai tun wannan abin da ake ta yin shi, to satin da ya gabata gwamna Sanwo Olu kowa yake yana ruguje-ruguje. To a inda da yake ruguje-rugujen nan ne, mafi yawancin gidajen inda labari yake yawo shine na 'yan kabilar Igbo ne. Amma akwai waɗanda ba Igbo ba kuma gini ne an yi shi ba a bisa ka'ida ba. Nan take wasu daga cikin 'yan kabilar Igbo suka fara ba 'yan uwan shawara cewa su je su ci gaba da kasuwancinsu a nahiyar su, inda ana ruguza musu gidaje su koma inda ake karɓar su. Amma dai kamar da na gaya muku, an ce ba wai nasu kaɗai aka ruguza ba, an ruguza na 'yan wasu ƙabilun ma. Wannan magana da suka faɗa ne ya ɓata wasu daga cikin Yarbawa irin su Reno Omokri, inda ya fara kiransu da mutane marasa godiyar Allah. Ƙara da cewa akwai kwamishinoni sama da 50 'yan kabilar Igbo a Lagos a halin yanzu. Amma a ɓangaren su ba su taɓa ba wanda ba ɗan kabilar su dama ba a can nahiyar su. Ya ƙara da cewa kai ko a wajen aiki, wannan kamar da ka gani irin tallan job opportunity ne, an rubuta idan kai ba indigene ɗin Anambra bane ba, kar ma kai applying. Ba a gama cece ku ce ba, kwatsam sai wani bidiyon wani tamfatsetsen gida wanda wani ɗan kabilar Igbo mazaunin Kano ya gina ya bayyana. A inda nan take fa wasu mutane suka fara cewa fa a duk Najeriya babu 'yan nahiyar da suka fi kowace nahiyar tarbar baki kamar 'yan arewacin Najeriya. Shin abin da mutane suka faɗa da gaske ne? Kabilanci dai ba abu ne mai kyau ba. Kowa ya sani kuma babu yaren da ya fi wani a wajen Allah. Kuma babu wanda ya shara ko ya zaɓi yaren da za a haifo shi kafin haifo shi, don haka mu so junanmu. Allah Subhanahu wataala ya ci gaba da kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Allah ya sa mu dace.